To masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muka faro da tattaunawa da ita. Kuma kamar yadda kuke ji dai, tafiya ta tafi, domin dai wannan baiwar Allah mun ji yadda ta fashin lafa, domin dai tana Saudiya, kuma mun ji yadda kusan tun a baya ta gaya mana irin ƙalubalen da ya iske ta, shi ya sa ma kusan da aka zo yi mata tayi na maganar zuwa Saudiya sai ya zama ba ta yi rejecting ba, in ji Bature. Ma'ana dai bata ce ba za ta je ba. Domin dai ta gaya mana buƙatar so ta je Saudiya, amma kuma tana ganin fa kamar fa rashin kuɗin a wannan lokaci fa to babu wannan hanya. To tafiya dai ta zo kuma ta tafi, tunda har ma mun riga mun ji yadda wato ta ba mu labarin irin yadda da ta je Saudiya nan ta haɗu da wato ɓangaren reno. Tunda dai ta ce wannan mai gida soja ne, sannan kuma matarsa ita kuma ma'aikaciya ce, ma'ana lecturer. Ta kawo mana irin dabarar da take bi wajen tarbiyyantar da yaran, tunda dai ta ce su wa'innan Larabawa babban burinsu shine 'ya'yansu su kasance cikin farin ciki. Ta ce kawai TV akan kunna musu da katun su rinka kallo. To amma wannan baiwar Allah ta ce ta fito da sabon salo. Ta ce da zarar 'yan dagwai-dagwai ɗin suna kallo sai ta je ta kashe wannan TV kuma ta biya musu karatu, tun ba sa so har suka zo suka saba. To mun tsaya dai a gurin da wannan baiwar Allah take gaya mana irin yadda wa'innan 'yan tagwaye suka zo cewar a ba su wuƙa za su yanka salad. Daga bisani kuma ita ta ƙi ba su, sai suka je suka gaya ma ita wannan mahaifiya tasu, wanda suka aiko su cewar lalle lalle wannan baiwar Allah ta ɗauki wannan wuƙa ta ba su. Ta ce bayan ta ƙi ba su sai ta taso a fusace. Ta ce ta yi wani hikima, ta ce ta ɗauki ledoji ta sa ma wa'innan yara a hannu, wanda kuma a nan ne suka yaba mata. Kuma a nan muka tsaya a shiri na huɗu a shirin da ya gabata kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyar. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da zuwa cikin wannan shiri a kashi na biyar.
Yauwa, barka dai.
To masu sauraro kar su ce fa ko bacci ne kika taso yanzu ne. Na ji muryar taki ta yi ƙasa sosai.
Ba haka ba ne ba, mura nake.
To Allah ya sauƙi. To mun tsaya a gurin da kika ce wannan iyayen ɗaki naki sun ce lalle lalle sai kin ɗauki wannan wuƙa kin ba waɗannan yara. Kuma daga bisani kika yi wani hikima kika ɗauko wato kamar ledoji kika sa musu a hannu, wanda kuma a ƙarshe dai suka yaba miki. A nan muka tsaya. Daga nan me ya faru?
Wato da suka zo suka tsaya a kaina suna masifa, suna in ɗauko wa 'ya'yansu wuƙa. Cikin tsawa da hantara. Suka ga ba abin da ya dame ni.
Kamar ba ki tsorata ba?
Ban tsorata ba kuma ban tunkari inda wuƙar take ba. Suka ga kawai na je inda wani kwali ike, safa ce irin ta hannu ɗin nan da ake sakawa.
Ba leda ba.
Me yatsu guda biyar. Na ɗauko kowane yaro a hannunsa ɗaya na saka masa bibbiyu. Duk suna tsaye a kaina suna kallo, sannan na ɗauko wuƙaƙen na ba su. Wannan abin sai ya sa jikinsu yi sanyi, suka yi min wani irin kallo. Kawai suka ɗaga hannu suka ce, "Wance, koyis."
Me koyis ɗin?
Ai ma'ana idan mutum ya burge ka, ya yi abu mai kyau na ƙwarai.
Su Larabawa?
Eh, kamar inda za ka ga a sitika na an ɗaga ɗan yatsa sama guda ɗaya. To shine koyis, in ji Balarabe.
Haka suke faɗa?
Eh, koyis.
Wato sun sara kenan.
An jinjina.
An jinjina maka.
Eh.
Ko an jinjina miki.
Suka ce ai mun zaci kin yi haka ne saboda kada su lalata guri, ki zo ki sha wahala ki gyara. Shi isa
Kamar haka shine yasa kike gudun haka.
Eh, sai da muka zo muka ga ashe ke kina tattalin lafiyar yaran mu kar su samu matsala.
Kike gaya miki da Larabci din.
Ki yi haƙuri, mun gode, mun gode. Saboda haka yau da gobe suka ga cewar yaran nan dai suka yi min jarrabawa iri-iri. Akwai wani kuma babban ƙalubale.
To, na me?
Wato gidan da aka kai ni.
Ƙalubalen da yake cikin gidan nan ba ƙarami ba ne. Ba wai idona ya gaya mun ba. Kaga kamar tun da ni na je ina aiki a wannan gida, to ai tana da family 'yan uwanta.
Haka.
Kuma in za a unguwa da ni za a je. To su ma ai suna da masu aiki. To sai masu aikin sai su kira ni, sai su dinga cewa gidan mijin madan ba matsala, su tambaye ni, sai in ce ba matsala.
Ita madan ake ce mata?
Eh, ai duk iyayen gidan irin wannan madan naga ana ce musu.
A ma'ana su ma Larabawa madan suke faɗa?
Eh, madan ne.
Madan suke faɗa?
Haka na ji masu aikin suna ce musu mada. In an ce wance ɗauko kaza, yes madan.
Ok, kamar su masu aiki suke gaya wa iyayen ɗakin su.
Yawwa, to shine suke min tambaya, mijin madan ba matsala? Ban gane me suke nufi ba, in ce ba matsala.
To.
Haji ko zagi ko hantara ko me, in ce ba matsala. A'a, muka ƙara zuwa Riyadh gidan yayarta, ita ma mai aikin ta ce min mijin madan ba matsala.
Ki ce yanzu kin fara gane gari tunda kin gano Riyadh.
Na ce eh, na ce ba matsala. Mun je garuruwa, mun je ƙasashe ma. Ni fa na je ƙasa ta kai guda 10.
To.
A wannan talaucin nawa.
A to ki daina cewa kanki talauci, Allah fa yi miki baiwa ya kuma dan haka ki daina kira ma kanki talauci, babu kyau. Mu je kika mu je, ai ni talaucin nan bana so, Allah ya mana tsari da ita.
Ai wanda ba shi da naira 50,000 a cikin bankin sa yakan kira shi da cewa ya ayyuhal fuqara'u.
To mu je zuwa to ke ba miskiniya bace ai, tunda Allah ya baki Qur'ani ko?
Ƙwarai kuwa, haka ne. To saboda haka sai wannan abun fa sai dinga ban mamaki, a'a.
Me yasa suke miki wannan tambayoyi?
Ba a ce mun madan matsala ba, sai dai mijin madan matsala. Kuma ban fuskanci me suke nufi.
Kuma ke kin san kai tsaye ba mu'amala ma da kike yi da wannan mijin madan ba.
Kwarai kuwa. Saboda inda suke girmama ni, wallahi qudratul azim. Abin da ya bani al'ajabi a zamana a Saudiya, duk inda muka je kowane mai aiki ɗakin sa daban. Amma ni a'a, ɗakin yaran nan tare muke. Kayana ma farkon zuwa ba su saki jiki da ni ba, suka nuna min ɗakin masu aiki na kai.
To.
Daga baya Larabawan nan da zama i zama sai ce te ba ta buƙatar ko tsinke na a wannan ɗaki na masu aiki.
Na masu aikin gida.
Na dawo da shi. Wato sif ce irin ƙatuwan nan wardrobe. Ga ta nan mai guda har bango.
To.
Nan ɓangaren kayanta, nan namijinta, nan na 'ya'yanta, ni ma haka aka nuna min nan zan sa kayan.
Nan kike sawa.
Haka aka min wannan karamcin. Wanda na ji daɗi ba kaɗan ba.
To.
Na fuskanci ƙalubale. To amma na yi haƙuri a cikin ƙalubale ɗin. Na farko ba su san darajar ɗan adam ba.
To.
Za su maka tsawa. Tsawa iya tsawa.
Kamar yadda kika ce a wancan gurin kin faɗa mana cewar ai idan suka zo kamar za su yi miki wani abun sai ki janyo masa aya ko hadisi. Har da sharhi.
To ai ni akwai ma menene me ya haiwana ya kalba ya hamara.
Suke faɗa?
Eh.
Me kenan?
Abin ya bani mamaki, na san dai kalba karya.
To, subhanallah.
Na san hamara jaka dai ake nufi.
To.
To haiwana ɗin ko ban san me ake nufi ba. A'a, sun samu wata kiristan. Sai nake ce mata a'a, kin ga mutanen nan gashi gashi me suke nufi? Ce ai haka al'adar su take, ba kuma ke kaɗai ba, har ƴaƴansu idan za su ƴaƴansu za su wa ƴaƴansu tsawa haka suke gaya musu wannan kalma.
Subhanallah.
Nace to haiwana ɗin ba, ta ce ai dabba ita ce haiwana. Na ce oh, ikon Allah.
Kin ga kin ƙaru. To kin ce wancan tambayoyi da su waɗancan suke miki masu aiki cewar mijin madan babu damuwa?
Eh.
Wataƙila mai sauraro zai ji me damuwar da suke so su fito miki da shi.
To alhamdulillahi. Tafiya ta kai tafiya tsakanina da mutanen nan. Ni ban taɓa ganin wani matsala. Ashe matan nan ni na san ma wai akwai wani abu wai kamara da ake saka shi.
CCTV.
Wallahi ban san shi ba saboda ni a ina nan.
Kina nan dai kuma a lokacin ma wataƙila a nan Najeriya tunda da yin wannan abin zai kai shekara nawa ne?
Kwata-kwata shekaru ba su fi 7 ba da abin nan.
To kin ga a wannan lokacin CCTV ɗin ma ai sai gidan can da can.
Yawwa, ni ban san shi ba. Wallahi ban san shi ba ma. To ashe sai ta kai matan nan dukkan wani abu takan saka na irin ni.
abubuwan da kike
Wallahi ban sani ba.
Haka.
To ni a al'adata idan aka ce sun tafi unguwa Larabawan nan, to alhamdulillah wani irin farin ciki nake ji a rayuwana.
In aka ce ba sa nan.
Eh, saboda a lokacin nake wannan din na san ka san na ce maka a baya. Na haddar Alƙur'ani. Na haddace shi.
Haka.
To saboda haka Sai na samu damar da zan tilawar Yawwa, haddatawa in ƙara sabunta ta.
Wato ki gurza Alƙur'ani.
To a wannan lokacin ba sa nan nake samun damar da zan yi. Ashe ita duk takan gwada ni.
To.
Ta gaya nake ni ko ina wannan baya gabana, kawai ni dai burina in ta karatuna, in ta karatuna, wallahi azim har su dawo. Ba za ta taɓa sanin ban ma san sun dawo ba. Domin in ba sa nan yaran ba sa nan za ka samu damar da za ka yi aikin ka a sake ba ka ne ana ɓatawa ba.
To su waɗannan yara da kike kula da su ba suna nan ba dai?
Ba sa nan, tare da sun fice da iyayen.
A'a. To daga baya kenan kin daina kula da su?
A'a, ai akwai tafiyar da ba da ni za a yi ta ba. Kaga da yaran Yawwa.
To su kaɗai za su tafi da yara. Ke kuma kina gida.
Ni kuma sai a bar ni. Musamman in ta fuskanci aiki ya min yawa, in aka ai an cutar da ni aka tafi da ni, domin komin dare na dawo zan yi.
To wani irin aiki, tunda kin ce ai ba kya dafa abinci ba kya komai a gidan sai kula da yara.
Bana dafa abinci, amma in ka kula gidansu katon gida ne, kusan za a haɗa gidajenmu guda uku.
To.
Sannan kuma bene hawa uku.
To me kike yi?
Kuma control ɗin gaba ɗaya gidan kai ne. Kai ne fa a matsayin mai gadi. Kai ne a matsayin mai wanki, kai ne a matsayin mai wanke-wanke.
To daga baya kenan da an ƙirƙiro aikace-aikace an baki kenan.
Ai,
Tunda ai a baya kin ce baki aikin komai sai dai a dafa a baki kici.
Girki bana girki.
To.
Ita za ta girka ta ban. Amma duk wani aiki da ka sani.
To.
Tana tare muke da ita.
Wataƙila kin manta kin manta ne, tunda a baya kin ce mana ai duk waɗannan aikace-aikace ba ke kike yi ba, kula da waɗannan yaran kawai aka baki dama ki kula da su.
To ni kuma a al'ada ta cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jiblatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Kuma Allah yana cewa jaza'ul ihsan illa al ihsan. To mutum yana kyautata maka yau da gobe, abinda ma bai ce ka yi shi ba za ka yi. Akwai abubuwan da ni ba a ce in yi ba.
Ke kike yi.
Da kaina zan kirkira ne.
Wataƙila kuma su kuma sai suka ɗora miki.
Eh, sai wannan ya ƙara min soyayya tsakanina da baiwar Allah nan.
To daga baya aikace-aikace ɗin abin da ya shafi wanki ɗin, wanke-wanke da an dawo da shi wajen ki ne?
Kwarai kuwa, amma da ni da yatta muke wanke-wanken.
Ke da yatta?
Eh, ita ma Ita wannan Dim ɗin.
wannan ya sunanta? Dim, eh.
Ita ma ba aikin ta bane ba. Ni aka ce na yi, amma kasancewar yarinyar karatun nan da nake biya mata haka muna yi, kuma yaran na gaya maka suna da matsala. Su zage ka ba na abu bane, kuma su iyayen daidai ne.
To.
Su taka ka su wulaƙanta ka ba wani abu bane ba. To saboda haka yarinyar nan tana cin zarafi na, tana min rashin kunya da waye da waye, ni kuma sai in kira, sai in ja ta a jiki. Sai in kira ta in zaunar da ita in ce wancan me yasa kike aikata haka, kike aikata haka? Nace kin san cewar ƙasar ku ita ce mafi daraja a faɗin duniya? Ƙasar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nace ko kin san cewar babu wani jinsi da ya fi jinsin Laraba daraja?
Ita kike gaya ma wannan, ita Dim?
Ita nake gayawa. Nace to ko kin san cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama an halicci duniyan nan da lahiran nan domin sa. Kuma ki ga shi ne kaɗai wanda fa Allah ya haɗa sunansa da nasa idan zai kiran sallah. Sai an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Duk dai wannan bayanai kikan mata.
Nace duk wani, ko kai ɗan Afirka ne, ko kai Bature ne, ko kai ɗan wata ƙasa ne, kayi imani da Annabi Muhammadu.
Wannan dalilin yakan sa wataƙila ta daina miki abin da take?
Eh, nace kuma shi fiyayyen halittar nan fa a ƙasar ku aka haife shi. Dama na tafi da littattafai na gaya maka a baya ko? To wannan siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam na ɗauko na dinga karanta ma yarinyar tana jin tarihin Annabi. Yarinyar nan tana kuka.
Ita kanta yarinyar?
Eh, tana kuka. Ina karanta mata tana kuka. Ta ce ita bata san wannan ba ma kwata-kwata. Sai ta ɗauki littafin ta je ta nuna wa iyayenta. Ta ce gashi nan wani nake biya mata. Sai iyayen suka yi mamaki, suka ga ba wai wani rashin kunya da take mun ba, su ma iyayen haka take musu, su kuma ba laifi bane ba. Ba laifi bane.
Haka.
Saboda haka sai suka ƙara jin daɗin wannan abu. Yarinya na ce ta dinga girmama iyayenta. Domin ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani game da girmama iyaye, ga abin da manzo Allah ya faɗa. Saboda haka ki girmama iyayenki. Kin ga yanzu iyayenki irin maganan nan da kike gaya musu bai kamata ba. In dai har zaki koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma asiratin Nabi na karanta mata ta ji irin tawari'un da manzon Allah yi da yadda ya gudanar da rayuwarsa. Na ce to fa Ku kun isa ku haɗa darajar ku da tasa. Na ce amma ga inda ya gudanar da rayuwarsa, kuma shi baya ƙin talakawa. Aka ce yana zama tare da su, yana komai tare da su, amma ku kuna ƙyamata talakawa.
Kike gaya ma ita dai wannan yarinya?
Ita wannan yarinya nake gaya mata, saboda ita wannan yarinya ita ce makarantar iyayen nata. Abinda ta ce ‘yar fari ce shine za a yi aiki da shi.
To, saƙo kike aike mata da shi kenan.
Eh, saboda haka yarinya nan sai ta saki jikinta, ta daina duk wani abu da take yi. Wallahi sai ta zo ta kama min aikin, uban ya zo yana masifa, ya kaza kaza da kaza, yana tsawon nan.
Me yasa take ta yaki?
Ai kuɗi ake biya na. Ta ce ta yi ɗin, ta doka masa tsawa, ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ja hadisin da ta ce ni na faɗa.
To.
Ta jawo ayan nan ta ce ni ce na faɗa.
To.
Jikin iyayen nan duk sai i sanyi. Yasin lokaci guda ɗaya sai ta canza.
Ta zama ustaziya.
Eh. Sai ta ce in je in yi bacci. Wanda a ka'ida ko ya sani mai aiki baya bacci.
Ita yarinyar ta kan ce To.
Je ki yi bacci, ni zan maki aiki. In tana wannan uban yana nan, uwar ta ce babu ruwanka, ka ƙyale ta.
Ita uwar kuma.
Eh, ka ƙyale ta. Sai ce ba zan yi bacci ba ki ta ce to ita za ta yi aiki kaza, ni in yi kaza.
Ita yarinyar.
Eh, ita yarinyar. Haka nan za mu zauna mu kammala aikin nan mu gama. Ina wani aikin sai ta ce da ni, wance ai na wanke miki kwanuka ne, miki mofin, na yi me na yi me. Na ce kai, jazakallahu khairan. Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma Allah Ubangiji ya kai ki Baitullahil Haram. Sai yarinya ta zandara ihu ta ɗora hannu aka.
To, me yasa?
Sai iyayen suka fito gaba ɗaya. Ka ce dai me ya faru? Kawai sai ta ambaci sunana, ni ce. Suka yi kaina da hucin da kasan za su sauke kaina a ƙasa.
To.
Me kika yi mata, me kika yi mata? Na ce ku tambaye ta. Ai tana da baki, sai ta gaya muku abin da ne mata. Nan da nan harshe na ya soma karɓar larabci. Ga muna larabci da su mu kai tsawon lokaci, saboda tsabar in ka zauna da balarabe, saboda ba shi da daɗin zama. Kawai faɗa ne rayuwarka da shi. To dole fa ka iya larabci. Dole ma ka iya, saboda tun kana faɗa kana ji kamar baka wannan ba, har zaka ji kawai kai faɗa kake ko ba daidai kake ba ma, kawai kake Har sai ka zo ma kana yi daidai din.
kai dai kana faɗa.
Saboda haka nace ku tambaye ta. Ita da ta yi ihu ta ambaci sunana, ta gaya muku mene mata. Sai ku suka je suka aka harshen nan gaya maka sauri da sauri, baka jin ma me suka faɗa.
Suna tambayar ta.
Kawai sai ta gaya musu wannan kalmar da na faɗa. Suka ce wancan me kika ce mata? Nace aiki ta min, naji daɗi, nace Allah ya kai ta Ka'aba. Sai aka ce, sai uwar sai ce ta ni ma Allah ya kai ni. Ta ce ya zaki ki ce Allah ya kai ki Baitullahi haram?
Allah ya kai ta.
Wai haram din na ita nufin ta mugun abu ne mara kyau, shine haram.
So subhanallah.
To yarinya ce karama. Sai ya ce kawai saboda ta min aiki na ji daɗi, na ce Allah isaka mata da alkhairi, kuma Allah ya kai ta ɗakin Allah. Na gaya mata da larabci Baitullahil haram. To wannan kalmar ta haram ita kuma ai mugun abu ne, in an ce haram mugun abu ne, ya za a yi taimun aiki sannan in mata bakar addu'a.
To.
In an ɓaci haram a cikin addu'ar da ne mata. To ni ma jikina sai ya sanyi a lokacin kafin iyayen su fahimta. Na ce to ko ban faɗa daidai ba, ko wani abu na faɗa dai ba daidai ba.
Haka.
To sai na ji uwar ta ce ita ma Allah ya kai ta.
Ita ma mahaifiyar kenan.
Allah ya kai ta. Na fa sha wahala a gidan nan. Wallahi tallahi na sha baƙar wahala wadda ba kowa zai jure wadda ne ba.
A to amma ai kuma a baya kin ce duka dai kun zauna da su kuma lafiya.
Ai wannan haƙurin da na yi ne kuma sai gashi Allah sai ya kawo mini liɗifi, sai gashi suka canza min kuma suka da suka rungume ni hannu bibbiyu. Suka riƙe ni hannu bibbiyu.
Saboda waɗannan ɗabi'u da kike nuna ma 'ya'yansu na karatu, kin ɗora su akan layi na karatu.
Idan muka tafi unguwa da 'ya'yan, na rantse da tsarkin mulkin Allah, 'ya'yansu sun fi shauran 'ya'yan tarbiyya. Idan na ce da su su zauna a nan, ba za su tashi daga gurin ba. Sai suka ga 'yan uwansu Larabawa da irin mu'amalar da wayannan yara suke da nasu ba daidai ba ne ba. Sai suke ce mata Siham, iyaliki masha Allah. Ita kuma abin da ya fito daga bakinta sai ta ce min wance, ta faɗi sunana. Wallahi kyautar da na samu daga family ɗinta ni ba zan iya ƙidaya ta ba.
To mu je mu ɗan koma baya, kin ce kusan ashe baki sani ba tana kallon, tana kunna CCTV, kusan tana ganin irin rayuwarki a lokacin da suka baki ba sa gida.
Saboda abin da kalman nan da ake faɗa cewar mijin madan ba matsala ake tambaya ta, ni ban san me ba.
Amma kuma daga baya sai da aka bani labarin me.
Kika gane menene?
Eh, na gane me.
Menene matsalan?
Akwai ranar da mahaifiyarta ita wadda nake tare da ita ɗin.
To, uwar ɗakin ki.
Eh, uwar ɗakin.
Madan.
Eh. Na fito kawai ina kwance uwar a'a, ita mahaifiyar wacce nake tare da ita ɗin.
Eh, to na fahimta, shine ai nace mahaifiyar madan kenan.
Yawwa, mahaifiyar madan.
To.
To sai muka je gidan. Bayan mun je gidan sai kawai ka tsaham dama su haka suke, yanzu nan za a sauka a guri, idan ta raya musu za su ce a tashi a bar gurin. Na kwanta ina bacci, an kai ni masauki ɗakin masu aikin wannan gidan.
Kun yi tafiya.
Kawai sai ta waya ta ce fito. Bacci ba nake. Kawai sai ban ɗora a baya ba. A ƙa'ida a baya a Saudiya ita ce hijab.
To.
Ko mayafi haka. Amma dan ka saka wata riga a ciki baka sa hijabi ba ne. To dogwayen riguna ne dai ga sunan cikakku ne dai masu kamala.
Haka.
Amma kuma a ƙa'ida cikar kamalar Balarabe ya ɗora a baya a kai. Duk kayan da yake cikin jikinka to ka ɗora mishi a baya, ka sa mayafin nan baki kai rolin. To kawai ta ce in taso. Doguwar riga da take jikina kawai na saka, na ɗauko rolin ɗina wannan baƙin mayafin na sa, kawai na riƙo kayana. Sai mahaifiyarta sai take cewa da Larabci, yaya ban sa a baya ba na fito a wannan shigar? Sai ta ce ai wance Nazifa na yadda da ita.
Take gaya mata?
Eh, na yadda da ita, babu matsala. To wannan abin nan ma shi ma kaga an daɗa sa mani tunani. Can sun ce kaza, nan ta ce kaza, ban san wai menene abin da yake gudana yake faruwa ba.
To.
Ashe duk te mun jarrabawa iya wadda za ta yi min ni ba tare da na sani ba, ta gane ina na sa gaba ina na nufa.
A wannan CCTV da take kallo.
Yawwa, alhamdulillahi. To kawai sai yar tata, babbar yar tata sai take Eh, sai take ban labari, ta ce wance mun shaƙu da ita haka.
Dim kenan.
Ta ce kin ga lokacin da mamanmu aka ce mata 'yan Najeriya za a kawo mata, ta ɗora hannu a kai, ta ce kai can ta shiga uku.
Take gaya mata.
Eh. Ta ce to me isa? Ta ce ai 'yan Najeriya take lissafo mini miyagun abubuwa wayanda suka je wayanda aka san su da wannan ɗabi'ar a ƙasar. Ta ce sai ta yi mamaki ta ga cewa ke ashe gashi ga yanda kike.